الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum jama'a da suka taru nan. Muna fata alkhairi ga duk wanda ya taru nan, kuma muna jan hankali duk wani, dukan ku da kowa ya zo nan ya natsu ya saurari abin da za a karanta. Shi Qur'ani in ana karanta shi, shiru aka a saurara. Kenan kowa da yake cikin ku, ana son kowa ya natsu ya saurari abin da malaminmu zai gabatar. Yau mai gabatar mana da karatu shine a Sheikh Malam Shamsuddin Idi. Malam Shamsuddin Idrisa, insha Allah ba'are ne kuma, ba'are ne na Katami, amma girman ya ne. Insha Allah shi zai gabatar mana da karatu, kuma akwai ƙaruwa ciki. Insha Allah kuma za ku ba mu labari. Kenan muna jan hankalin ku duka da kuka zo nan, kowa ya nutsu ya ji abin da zai karanta mana. Kuma yau ina ganin zai yi mana bisa kan harkar rayuwar duniya, ilimi na rayuwar duniya. Kenan kowa ya natsu ya saurara. Insha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum, 'yan uwa musulmi da muka taru a wannan masallaci mai cike da tarin albarka, inda muke tunatar da mu da kawunanmu abunda yake da mahimmanci gare mu a cikin rayuwarmu ta masu imani. Ina ji yau muna dimanche wadda ta yi daidai da 25 ga wata na 8, wata na 7, shekara 2021 miladiya ta haihuwa Annabi Isa alaihi salam, wadda ta yi daidai da 15 ga wata na Zulhajji shekara 1442 ta hijira kenan ta manzon Allah, inda ya yi daga garin Makka zuwa Madina. Insha Allah, uwa musulmi, kamar yadda malamin mai gabatarwa Malam Salisu ya muna bayani, yau za mu ci gaba da karatunmu ne akan abin da ya shafi rayuwar duniya. Wanda in ban mance ba, a wani lokaci can, ko in ce dimanche wadda ta wuce, ba wadda da ta kusa, wajen uku da suka wuce baya, mun yi karatu kan abin da ya shafi ilimi. Sannan muka ce muku ilimi ɗin nan ya kasu biyu. Akwai ilimi na addini a wajen mai imani, akwai ilimi na addini, sannan kuma akwai ilimi wanda ya shafi rayuwar duniya. To in ba ku mance ba, a wancan lokaci karatun da muka yi shine kan ilimi wanda ya shafi rayuwa ta mai imani kenan, ilimi na addini. To da yarda Allah, kamar yadda muka ɗauki alƙawari muka kwatanta muku, insha Allah za mu zo da karatun na biyu, wanda karatun shine ilimi wanda ya shafi rayuwa mai imani. To da farko, kun san kasancewa mu al'umma ce ta masu imani, yana da kyau duk abin da za mu ya zan muna da doka, muna da kama inda ayar da ta nuna muna mu yi shi. Ba muna yi ba ne kawai haka. A'a, muna da mi référence ake cewa da turance, kamar abun da za mu dibi ya ba mu umarni mu yi, mu je mu aikata. Shine a littafin wannan na Alƙur'ani, kuma wanda Allah ya saukar da shi. Allah ya turo ma, ya ba Annabi Jibril, wanga mala'ika Jibril, ya zo ya kama manzon Allah. To a cikin shi ne za mu diba mu gani, Allah ya ba mu umarni mu tashi mu nemi ilimi wanda ya shafi na duniya, na rayuwa ta duniya, ko ko bai ba mu izini ba. To idan muna so mu ga wannan, mu shiga a cikin Alƙur'ani kuma mu je cikin sura ta biyu wadda ake ce ma Baƙara. Sai mu dibi kuma aya ta 200 zuwa 201, mu ga me Allah ya ce a cikin wannan ayoyin. Inda Allah yake cewa, "Fa iza qadaytum manasikakum." Allah yana nan ga bayani ne gare waɗanda suka tafi haji. Bayan sun tafi haji an dawo daga ana can wurin haji, aka ce Idan kuka ƙare wanga manasikakum, kama zagayen da kuke yi duka, idan kuka ƙare shi, Allah ya ce to fazkurullah, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke kira ubanni. Kenan me ake nan kwatanta ma? Kuna can ne ake nan ga nuna muku ku yi addu'a, ku roƙi Allah, bi ma'ana shine ku roƙi Allah. To roƙon Allah nan sai Allah ya ce, wa ake da suna, au ashadda zikira, ko wurin kiran Allah ke bayan ko ku kira kama yanda kuke kiran ƴaƴanku, ko ku a'a ku yi kiran Allah ma kamar yanda kuke yin shi. Sai Allah yake ba mu labari, fa minan nasi, daga cikin mutane wa'annan da suka yi, wa'an Allah yana nan ga baka labari daga cikin mutane, cikin addu'o'in da Allah ba da umarni a yi, akwai masu cewa rabbana, ya mai renonmu. Suka ce rabbana, ya mai renonmu, atina, ka ba mu, fi duniya, a cikin duniya, wa ma lahu fil akhirati. Kun ga shi addu'a shi cewa kawai rabbana mai renona ka ba mu a cikin duniya, duniya yake so kawai Allah ba shi. Shi wannan kama abin da yake gaban shi, Allah ba shi duniya. Sai Allah ya ce mana wa malahu, babu gare shi wannan wanda ya ce ku bani a cikin duniya, fil akhirati, a cikin lahira, bi ma'ana gobe lahira, min khalaqi, baya da wani rabo. Kenan dan uwa, idan ka zo addu'a kakka ce Allah baka duniya kaɗai. A'a, in ka tashi roƙon Allah to kakka tsaya ga duniya. Akwai na biyu da Allah ba mu. Kun ga wannan ta dalilin cewa ya roƙi Allah ya kawai ya roƙi duniya kaɗai, Allah ya ce baya da rabo gobe lahira. To akwai na biyu, sai Allah ya ce wa minhum, kuma daga cikin mutane wanda Allah ya ba umarni su roƙe shi, amma ya kudu akwai wanda yake cewa rabbana, ya mai renonmu, atina, ka ba mu, fi duniya, a cikin duniya, hasanatan, kyakkyawa. Kun ga na farko ya ce shi a bashi duniya kaɗai. Wanga na biyu shi kuma da ya zo sai ce a bashi duniya mai kyau. Sannan bai tsaya ba na ya ce wa fil akhirati, a cikin ta ƙarshe ma Allah hasanatan, ka ba mu kyakkyawa. Suna nan ga addu'a ne Allah suke roƙon Allah ya ba su duniya mai kyau, kuma bayan haka nan Allah ya ba su lahira mai kyau. Sai Allah ya ce kuma suka ce waƙina azaban nar, Allah ka kare mu daga azaba ta wuta, ka kare mu daga azaba wadda take ta wuta ce. Sannan Allah ya ce ula'ika, taron wa'ancan su ake ba maka zance, wa'anga na ƙarshe wanda suka ce, saboda kun ga wancan na farko an ba mu amsa shi, shine da aka tashi ba mu amsa shi aka ce babu rabo gare su. Shi wanga na ƙarshe da aka zo su da yake jam'i ne, Allah ya ba da umarni kowa yake so yi. Me aka ina kwatanta ma kama a nuna ma mutum guda ne, Allah yana nan gama jam'i ne, kuma jam'i kin yana zuwa ga kowa da kowa. Sannan aka ce ula'ika, akwai ula'ika taron wa'ancan, lahum, suna da nasibu, rabo. Allah ya ce suna da rabo mimma kasabu, ta dalilin aikin da suka aikata. Kun ga can roƙon Allah suka yi. Allah ya ƙara nuna musu suna da rabo, mai rabokin ta dalilin aiki da suka yi. Kenan yana nuna maka mai ɗan uwa musulmi, ko da ka je ka roƙi Allah, idan dai baka aikata ba, idan dai baka aikata ba, to baka da rabo a wajen Allah. Allah ya ce wallahu, Allah sari'ul hisab, mai gaugawar bincike ce. Yanzu abin da nake so mu hankalta a nan wajen, ɗan uwa musulmi, kun ga na biyu da ya addu'a ke ya sami ya sa duniya a cikin addu'a shi, bai sa ba lahira kaɗai. Kun ga wancan na farko, menene dalili? Yana da kyau mu tambaye kanmu, menene dalilin da yasa Allah ya ce wa'ancan mutanen ba su da rabo gobe? Kun ga in kuka dibi karatu kin, dalilin shine kawai shi da ya tashi roƙon Allah sai roƙi wanga duniya kaɗai. Abin da zai nuna muku na biyu, shi kuma Allah ya amshe shi saboda da ya tashi kuma bai tsaya ga duniya kaɗai ba, sai da ya haɗa da lahira. Kun ga yana nuna mana kana iya ka roƙi Allah ya baka duniya, me kakka tsaya ga duniya kaɗai. Ba lahi ba ne ka roƙi duniya, saboda Allah ya nuna mana idan wa'anda suka roƙi ma duniya suka haɗa da kuma lahira, idan suka yi aiki na ƙwarai suna da gobe, suna da wanga sakamako na ƙwarai ta dalilin aikin da suka yi.
Gaskiya ne.
Idan kun ga uwa musulmi, na farko mun fahimta a cikin wannan aya.
Cikin wannan sura kuma daidai da aya ta 200 zuwa 201 kan neman duniya, ka ce Allah ya baka duniya ko ka tashi ka nemi duniya ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne, da laifi ne Allah zai nuna mana cewa laifi ne a cikin wannan aya. Sannan kuma idan muka ƙara ci gaba, muka je muka diba a cikin Suratul Qasasi, kuma kusan ƙarshenta, muka dibi aya ta 77. Mu je mu ga shi kuma can ya Allah ya ce kuma a cikin sha'anin labarin duniya. Ana nan ga ba mu labari nan wurin karatu, ana nan ga ba mu labarin wani hamshaƙin mai kuɗi da aka yi a zamanin Annabi Musa, wanda ake ce ma Ƙaruna. Sai an uwa shi yana rayuwar shi yana hitowa shi mai kuɗi, yana takawo da shi kuɗi gare shi. To da yake Allah ya yi mai wanga kama baiwa kuma taimako, inda yake yana tare da mutane wa'anda su kuma suna jin tsoron Allah. Sai suke nan kwatanta mai, suka ce mai wabtagi, ka nema, suna nan ga magana da Ƙaruna, fi ma ataka Allahu, a cikin abun da Allah ya baka, ad-daral akhirata, ka nemi gida na ƙarshe. Ana nan kun ga hamshakin mai kuɗi ne a kai. To da aka hamshakin mai kuɗin nan, sai ɗan uwan shi wanda suke masu imani suna gaya mishi ya nemi gidan ƙarshe da abun da Allah ya bashi. Sannan suka ce mai wala tansa nasibaka min duniya, kada ka mance rabonka na duniya. Ana nuna maka minanka, ba dan ka samu kuɗi ka ce kawai kai kuɗin ka kuɗi kawai, ba zancen ra'ayi da za ka yi na abin da ya shafe ka na duniya kawai, a'a, kai ko da yaushe tura su ne kake lahira. A'a, kada ka mance rabonka duniya, shi ma kana da arziki, tashi ka nemi abin da za ka ci mai kyau, ka yi abin da kake so saboda Allah baka arziki. Sannan suka ce mai wa ahsin, ka kyautata, kama ahsanallahu ilaika, kamar yanda Allah ya kyautata gare ka. Kun gani ashe Allah ya baka arziki, Allah ya kyautata maka. Da ba kyautatawa ba ne, Allah bai baya ma rubuta shi. Sannan kuma suka ce mai wala tabghil fasada fil ardi, kada ka nemi ɓanna a cikin ƙasa. Ba dan Allah ya yi ka mai kuɗi ba ne, ko Allah ya yi ka wani can wanda ya bashi arziki, bishi arziki kal diya ne. Allah ya baka kuɗi sai ka tashi ka yi aiki da kuɗinka wurin ɓanna a cikin ƙasa. Wannan bai dace ba ga wanda yake son gobe aljanna. Sannan kuma suka ce mai inna Allaha, lalle Allah, la yuhibbul fasada, Allah baya son ɓanna. Idan kuka dibi wannan aya, ita ma ta ƙara nuna mana cewa kamar neman lahira, neman duniya ba laifi ba ne. Da laifi ne za ku ji shi nan ga wala tansa nasibaka suka ce. Da laifi ne ba a gani shi. Kenan ɗan uwa musulmi, yana da kyau mu gane kamar yadda muka yi zancen za mu yi karatu saman kan abun da ya shahi ilimi na duniya. Kun ga mun shiga Alƙur'ani a cikin Suratul Baƙara, muka gano kuma a cikin aya ta 200 da zuwa 201, Allah bai hana mu mu nemi duniya ba. Sa'annan kuma muka koma cikin Suratul Qasas, muka ƙara gani a cikin aya ta 77, muka ga kuma Allah bai hana mu ba neman duniya. To kenan ba mu masu imani, ba mu zo mu ce neman duniya bai da kyau. Eh, bai da kyau. A'a, tashi za mu neme shi. Idan muka yi, saboda kun ga na can a cikin Bakara, can ma suke yi Allah ya ba su kyaukyawa a cikin duniya. Allah yana baka kyaukyawa a cikin duniya da zarar ka kwanta ko da shi baka tashi ka nema. Kamar Allah zai shi ya aiki wajen ka dan ka samu mai kyau duniya. Allah bai aiki wajen ka. Kenan kurke ka samu, dan in kana so ka samu mai kyau a cikin duniya sai ka tashi ka nema sannan ka samu. To inda mun gane wannan, mun gane cewa ba laifi ba ne, to mu dawo saman kan abun da ya kama, kamar shi ne ilimi na duniya. Yaya za ka tai da shi kai mai imani? Na farko, yana da kyau mu gane, ‘yan uwa musulmi, menene ake kira ilimi? Gabanin mu je ga ilimi, ina son ɗan ba ku ƙaramin tarihi. Kun ga Allah ya halicce mu Maza da mata. Kuma bayan ya halicce mu maza da mata, sai da ya ba mu damar mu ƙaru. Ƙaruwa kuma da ake, ana samun wa'ansu da ake kira jarirai, haka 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 har su kai tsofi. To jariran nan da suka zo, a lokacin da suka zo duniya suna da buƙatar wani abu gare mu da muke uwayensu. Me suke buƙata? Ga su Allah ya kasu duniya, suna da buƙata a wajen su san menene duniya da menene duniya. Wane ne ya kamata ya gaya musu? Mu ne dace mu tashi mu sanar da su cewa ga abun da ake kira duniya. To menene umarnin zuwa duniya kuma? Kuma duk mu ne za mu tashi mu gaya musu, a'a, ga dalilin da yasa muka zo duniya. In muka shiga cikin al'umma ta masu imani, da ya sha ko da yaron yanzu ya tardo akwai wani abu da ake kira addini na kuma musulunci, wanda da yaro ka zo ana kwatanta maka, a ba a halicce ka ba kawai sai dan ka bauta ma Allah. Kaga wannan uwayen shi ne za su gane shi. To kuma bauta ma Allah ba haka kara tsaye ba za ka yi shi, dole sai an nuna maka mi karatu, ka tashi kai karatu, sai an koya maka. Kana yaron nan, wane ne ke da wanga aikin nan? Uwayenka ne za su tashi su kama jiki su ga yanda za su kai karatu.
Gaskiya ne.
Yanzu idan muka wuce karatu, to inda kuna rayuwa cikin mutane, rayuwa ce ake yi cikin mutane, can yana nan da nashi mutane, wancan waje shi ma da nashi kamar iyali, wancan yana da nashi iyali, kuna zama a waje guda. To yanzu abun da yake gaban ku, bayan addini ya tsara muku yadda rayuwarku take, kuna da buƙata wanda za a ce wanga shine shugaba. Saboda idan babu shugaba, akwai wa'ansu daga cikin ku duk da an gaya musu cewa a'a, ga abun da ya sa aka zo duniya, to su ba su aikata wannan, ba ruwansu, abun da suke so suke yi. Kenan suna sheƙa su washe kwada su duk abun da suke so. To yana da buƙata, yana da buƙata inda kuma masu imani a samu wanda ake kira shugaba. Idan aka samu shugaba kenan, to shi shugaba za a zo a zama a tattauna a tsara yadda za a ce, saboda me wa'ancan wa'anda suka zama, wa ake suna, annoba ga mutane, yana da kyau a nemi ya za a yi da su.
Gaskiya ne.
Kun ga ta haka nan za a samu wasu da ake kira polisawa in na zo da turanci. Sa'an in na zo ga wasu za a samu wasu wanda za su zama matsayi wanda za su rinka kula da wa'ance ne. Kun gani ta dalilin wannan matsala kin ne yasa aka tara wa'ancan. Sannan kuma idan aka wuce nan, akwai wani abu da ake kira matsaloli, kamar example, ko in ce muku a misalce, rashin lafiya. Ana zaune tare, za ka ga rashin lafiya ta hito, ta kai ka ga ɗan uwanka ya yi ta ramewa, ya yi ta ramewa har ya mutu. Wani ya je ya ɗan jimu sai ka ga kanshi ya ƙaba ya mutu. Wani kuma ya jimu ƙafa ƙafa sai ta ƙaba ya mutu. Kaga a cikin shi ne za ka ga, a nan ne zan nuna muku kamar wanda abu da ake kira medicine, kamar karatun lahiya a nan ta fito. Kenan ya za ka yi sai wani ya ce daga cikinmu, wai wannan matsaloli kin yaya za mu yi mu magance su? Muna rayuwa satin mu masu imani kuma muna addini ne, ga wata matsala tana nan ga damu, shine rashin lafiya, uwanmu na ta mutuwa. Wani sai daga cikin ya ce dalilin me yasa, sai ya kaɗa kai ya ce sai ya sani. Kuma da ƙarshe sai Allah ba shi iko. Sannan kuma ana rayuwa, in ku ba ku mance ba, shekaru baya da suka wuce, in kana so kai magana ɗan uwanka yana nesa, sai ka rubuta letter ka aika. Kamar sai ka rubuta a takarda sannan ka tura, shi ma tura yaƙin duk komi saurin da kake sai an ɗan ɗauki lokaci yau. Me abun da aka samu ci gaba, kamar daga cikin ku kuma sai a samu wani ya ce kai, wannan ya kamata mu samu maganin shi. Yanzu in kamar mutum na matse yana so ya aika ma ɗan uwan shi wanga wasiƙa, yaushe za ta kaiwa, yaushe zai maido mishi? A ciki sai wani ya ce to ya kamata mu samu dalili kin. Kaga ta dalilin haka za ku ga abun da ya shafi informatics, ka ku samu portable yau. Ga shi yau portable za ka ɗauka kai kiran ɗan uwanka yana nesa. Kun ga wannan duka menene? Rayuwa ce ta duniya. Wai ba addini ba ne ya ce ku tashi ku wannan mai kun ga ya dace da ku ne saboda ku wanga al'umma ce mai hankali kamar yadda Allah ya kira ku. Kun ga abu ne da ya sa dole kuna da buƙatar shi, sai kuka tashi kuka nemi. Kuma kuna ta ya Allah ya ba mu umarni masu imani da mu je wurin wajen Makka mu je mu yi wangakin hajji. To kuma in ba ku mance ba, a shekaru baya da suka wuce, Uwayenmu, kakinnan mu suna tai a ƙasa. Ƙasa suke taya, kuma in suka je ƙasar na suke ka suna ɗaukar lokaci. Kun ga a cikin gaban wani aka ƙara samu wani ya ce kai, wannan ya kamata a patance shi. Wani in ya shi har yake dama har wanga wasu da dama na shi mutu. Des fois ma wasu sun girma bai ma gane su. Shi ma can des fois har yake kaiwa koko ya dawo sai ka tare ya mutu can. Sai wasu suka ce kai, ya kamata a dibi wannan. Kun ga avec kamar tunani kin ne yasa har yau kuka samu wani abu da ake kira jirgi. Sai ka je da yarda Allah lokaci kaɗan ka dawo cikin lokaci kaɗan. Ka je ka yi aikinka kuma ka dawo. Kun ga wannan abu ne duka da ya shafi rayuwa ta duniya. Wai ba Allah ya ce ku tashi ku ƙirƙira jirgi ba ne. A'a, ya ƙirƙira ku ne kuma da ya yi ku, to sai ya samu wannan tunani. Kuna da buƙatar saboda matsaloli kaza kaza. Kuma da kuka yi ta tunani kin sai Allah ya kama muku kuka kai ga abun da zai kai. Kuma ku san da wani abu uwa, ba kai ƙarshe ba tunani, ilimi kaɗan da Allah ba, ba kai ƙarshen shi ba har yanzu. Ana ta nema. Don haka mai imani kakka bari a barka ba, tashi ka kama jikinka. In muka dawo wani ƙaramin wanga tarihi kaɗan ne da na baku. Yanzu idan muka zo, menene ilimi? Ina tambaye ku yanzu ma na maida muku tambaya, me ake kira ilimi na rayuwar duniya? A menene ilimi na rayuwar duniya? Ilimi na rayuwar duniya nake tambaya, menene ake kira ilimi na rayuwar duniya? A ba ku riƙe ba? A Ilimi yana da yawa ƙwarai.
Ilimi yana da yawa.
To kamar in ka ɗauke shi, ka san ilimi yana da yawa, akwai kashi-kashi. Me kama in ka ɗauke shi kama dukan shi en général me ake kira ilimi? Ci gaban rayuwa. Yana da kyau. To, zan ba ku amsa kan abun da ake kira ilimi na rayuwa. Ilimi na rayuwa ba komi ba ne. Ba komi ba ne ƙwarai. Kamar shi ne ka sani yadda za ka yi, ka tashi ka nemi wani sani. Sanin da zai baka dama ka taimaki rayuwarka. Sannan na biyu, ka taimaki iyayenka. Na uku, ka taimaki ‘yan uwanka. Na huɗu, ka taimaki ƙasarka. Sannan na biyar, ka tashi ka taimaki duniya. Shi ne kawai ilimi. Ba wani abu ba ne, ilimi na duniya kawai shi ne. Saboda me zan ɗauka? Idan ka tashi aka ce kai ne wanga likita, ka ga na farko ka san likitanci, kuma ka san abun da yake iya kawo illa ga rayuwarka, kana kiyaye shi. Sannan kuma sai ka ƙara zuwa wurin tsohi ku ce, tsohi, kun gane wannan abubuwan suna kawo illa ga rayuwar mutum, su ka taimake su. Ka dawo wajen ‘yan uwanka ka ce musu wannan abun yana kawo illa ga rayuwarku, sun jaye sun bari, ka ƙara taimaka su. Sannan ka zo ƙasar ka rubuta ka ce mutane wannan abun ga illar da yake kawo, don haka a gushe shi, ka ƙara taimaka musu. Sai kuma ka wuce ma ƙasar ku ka je duniya duka ta ɗauka. Kaga ka taimaka ma ƙasar kanka da uwayenka da ƴan uwanka da garinka kuma da duniya. Shine ilimi. To sannan yana da kyau mu gane inda muna zancen ilimi na rayuwar duniya wajen mai imani. Musulmi kenan. Da farko muna so mu gane wane ne musulmi. Kar ku kai shi nesa, musulmi shine wanda ya ce baya da wanda yake ba shi doka sama da ƙasa sai Allah. Shine musulmi. Saboda akwai da dama wanda sun ɗauki addinoni suna ɗaukar wani mai ba su doka wanda ba Allah ba, kuma suna sa suna gare wannan addini nasu. Amma kai musulmi baka da wani mai baka doka sama da ƙasa sai Allah. Shine musulmi. To, yana da kyau mu shiga inda an ce muna an mun gane menene ilimi ko mun gane wane ne musulmi. To muna so mu alaƙanta shi gare kai musulmi, menene muhimmanci ilimi na rayuwar duniya a wajenka? Gabanin mu kai muhimmanci shi, yana da kyau ka gane ilimi kala biyu. Ina ji da daman mu da an ce muna ilimi na rayuwar duniya, inda muke jewa shi shine kawai mu ce me muke cewa da an ce muna ilimi da ka tashi ka koyi ilimin rayuwar duniya? Boko. Boko kawai ake ce mana. Ko ba haka ba ne? Ƙwarai haka ne, haka ne, boko ce, boko neman ilimi ne na duniya. Amma an mance da wani ilimi wanda akwai ilimi da ka gane na rayuwar duniya ne. Me mutane ba su dibe shi ba ne, sai suke dibin boko. Shi ne kama yau zan ɗauka ɗan kasuwa, ya yi zuwa ga ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa ne bai tashi ba, da ya tashi bai tashi ya nemi wani ilimi ba, a'a, kawai shiga ya kasuwanci shi.
Yana aiki da ilimin shi yau da gobe, kasancewa yana kasuwanci kala-kala, yana faɗuwa, yana tashi, yana ganin yadda kasuwanci ke. A ƙarshe sai gani ya samu ilimi wanda kai da ka je kai karatu na kasuwanci ka zo ya siya koya maka. Kun ga wanga ma ilimi ne ya sha ta dalilin yana ta aikatawa. To sannan mu dawo wajen tsohi. Da daman mu nan ga sai mu ce kai, tsohi suna da ilimi hawa. Kuma in kuka bincika ba su taɓa ta école ba. Ana ma ce kai, je wurin tsoho kaza, in ka je zai baka ilimin rayuwar duniya, kuma in ya baka haka ne in ka bincika. Kuma bai taɓa ta école ba. Wanga kuma ilimi ne kamar irin wancan na kasuwa, kasancewa ya jima cikin rayuwar duniya, ya sha ganin ta, ya sha faɗuwa, ya tashi, ya ga wannan matsala, ga wannan, a ƙarshen ta ya ta ɗaukar nesa. Ai ƙarshen ta in ka je sai a ce kai, in dai wannan matsala ne, je wurin malami kaza, ko je wurin tsoho kaza, in ka je wurin tsoho kaza zai magance ma wannan matsala. Ya sani ƙwarai, kai bai ma kamar kana so ka sani, in ka wuce shi baka sani. Kuma ba wai ya je école ba ne ba. A kasancewa ya yi rayuwa ce ta duniya ba. To yanzu ɗan uwa, mu shiga cikin ilimi wanda ya shafi na boko. Ilimin boko idan kuka ɗauke shi kamar uwa ce da ɗiyarta ko ɗanta. Kusan ɗa in yana ɗan ƙarami gare uwar shi, lelan shi take, sannu sannu tana lelan shi, sannu sannu tana lelan shi, har ya kai wani matsayi inda zai iya ɗaukar kanshi. Har ya kai wata rana zai zo ya tallafa mata, amma ita abin da ta fi so gabanta kamar ya kai inda zai iya ɗaukar kanshi. Abin da uwaye suke da gare 'ya'yansu, ita ma boko haka ce. Kamar da kuka ga ana sa yara ƙanana école. Ƙanana école, ana nan ga koya, in kuka diba école kin da ƙanan sai wanga ake fara jardin d'enfants ko a nan wajen mu. A fara da jardin d'enfants ana koya mutum sannu sannu, sannu sannu, sannu sannu, shine sai ya kai can wajen jami'a. Ƙarshen jami'a da ya huta jami'a kawai ya samu wani abu da ake kira ilimi, ta kai wurin yaye shi. To idan uwa ta yaye ka, idan shi ka école ta yaye ka, da ta yaye ka ba ta yaye ka ba ne don ta zo kuma ta ƙara ɗaukar ka, kai mata amfani. A da ta yaye ka ko ta sanar da kai wannan don ya amfani gare ka ne. Uwayenmu da suka yi muna, da suka wanga rene mu har muka kai wani fanni da muke ɗaukar kanmu, ba sun yi shi ba ne don mu zo mu kama musu, a'a, shi ba wai abin da aka gaba gare su ba. Sarki kowa yana so a kama mishi. Mai abin da ya fi zama gaba, abin da suke dibi ƙwarai shine kama ka kai inda kai za ka yi ma kanka. Babanka da yake kai ka kasuwa yau da gobe, kana kasuwanci, yana so ya koya ma ne, idan ka iya kai ma wata rana sai ya barka wurin ya koma. Kenan kana iya ka kula da kasuwanci, ko babu shi ka mutu, kai kana iya kulawa. Ita ma boko da kuke gani haka ne, tana koya maka karatu ne haka kai. In ka samu karatu kin, to yanzu sai ta yaye ka. In ta yaye ka sai ka je ka nema ma kanka abin da zai amfana ka da kai da ɗan uwanka da wannan duka da wannan ilimi. Ba wai dole ba in ta yaye ka sai ka dawo ka mata aiki. Kusan akwai da dama ƴan uwanmu da suke cewa kai, je ka bar boko, boko mutum kuɗin gwamnati wai ba ka arziki da su. Ba haka ba ne. Irin wa'annan da kamar sun sa ga kansu cewa da ka yi boko dole sai ka je ka ma ƙasa aiki, ka yi ma kamar gwamnati aiki. Ba haka ba ne. Boko da ake yi kana yin ta ne don ka samu ilimi. Idan ka samu ilimi sai ka je ka aiki da wannan ilimi naka, ka taimaka ma kanka da uwayenka da ƴan uwanka da ƙasarka kuma da duniya gaba ɗaya. Kenan da haka mu ɗebe kanmu da an ce muna aiki na, kamar an ce muna école ana nuna aiki, ai ana nuna kawai mu je mu yi ma gwamnati aiki. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kenan da haka wa mu hidda wannan cikin kanun mu, je mu nemi ilimi. Idan muka samu ilimi zai amfana gare mu ƙwarai. Kuma ƴan uwa musulmi, ku san wani abu, abin da uwayenmu suke nema gare mu. A lokacin da muke yara ƙanana, abin da ke gaban uwayenmu wai ba mu je mu nemo musu kuɗi mu zo mu ci da su ba. Ku je kowa ya tai gida ya tambaye mamashi da baban shi, wai da yanzu da muke ƙanana kuna so kama abin da yake damun ku mu je mu nemo kuɗi mu kawo muku ci abinci ne? Ba shi ba ne. Idan kuka tambaye su za su nuna muku cewa kama abin da suka yi so gare ku, ku tashi ku nemi ilimi saboda kuna yara. Ku tashi ku nemi ilimi. Idan kuka nemi ilimi can kuka kai matsayi babba, to a lokacin za su yi tunani idan kun samu inda za ku kaza za ku zo ku taimaka musu. Da kaga yaro ka tashi an sa ka makaranta, Wallahi ba uwayenka ba su son ka ba ne. Duk wahalar da kake gani, jure mata, wani lokaci sai labari. Saboda kuma idan ka ƙi yin shi a yarintarka, idan ka kai babba ba ka iya yin shi. Saboda me? Al'amurra suka yi maka yawa. Sun yi ma yawa, baka da lokacin da za ka zo ka yi karatu wanda yake karatu. Kenan da haka mu yi aiki da yarintar da Allah ya ba mu, mu yi aiki da damar da muke da yanzu, mu tashi mu nemi ilimi. Yara da kuka an ɗauke ku an kai ku boko, ba an kai ku ba ne don ku je kawai, a'a, ku je ku yi ta rayuwar da kuke so. A'a, an kai ku ne don ku samu wani abu da ake kira ilimi. A ƙarshe ne uwayenku suke duba. Wasu tarta akwai wasu za su kai ka ne don ka samu kuɗi ka zo ka taimaka musu. Amma akwai wasu su kuma idan ka kai su, abin da ya damu su kamar ka samu ilimi. Saboda sun san cewa ilimi idan ka same shi, kuɗi da ake dibi za su zo insha Allah. In kana da ilimi kuma, duk inda za ka je duniya, kana iya ka yi aiki da iliminka ka haskaka rayuwarka a wannan duniya. Kenan da haka mu mai da muhimmanci, mu ba abin da ya shafi ilimi muhimmanci. Idan muka ba shi muhimmanci, za mu gani abin da zai ba mu. Sannan kuma idan muka ci gaba da wannan karatun, yana da kyau, kun ga boko da muke yin ta, akwai karatuttuka kala-kala da ake yi a cikinta. Sannan kuma école kin da ake kai mu, ko in ce wurin bokon da ake kai mu, cewa suke kama ana kai mu ne a ba da tarbiyya. Ana kai mu ne a ba mu tarbiyya, ko ba haka ba ne? Ana gidan shi ne kake ganin yaro tun yana ɗan ƙarami, shekara 2, bai fara sanin menene ba ma rayuwa. Ɗan ƙararrami sai a kai shi wata école da ake ce ma jardin d'enfants. Wanda yaro ya ga dama ya kashi cikin wando, sai a kai shi can.